Face sai ka yi kuka da shi, face sai ya zalunce ka, face sai ya rinka ƙoƙarin ya sama da faɗi akan wasu abubuwa wanda baka gane ba ko baka san sirrin abun ba. Yayin uwa, wannan duk natija ce ta ƙarancin takawa tattare da mu. Da akwai takawa, da akwai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, da mutum ya tuna haƙoƙi da suke kansa wanda musulunci ya rattaba masa, da ya tsaye a kansa, da bai ainihin cuci ɗan uwansa ko ya canza magana ko makamancin haka ba. Yayin uwa, mu sani muna da idi a musulunci guda uku. Idi na farko shine wannan idi da muke ciki, ake kiransa Idin Fitr, wanda ana gabatar da shi ne bayan watan Ramadan. Ana gama watan Ramadan kwana 30 ko 29, ranar da za ta biyo baya sai ta zama ita ce ranar idi. Haka akwai idi na biyu, shine Idil Adha, idin layya, idin babbar sallah. Shi kuma ana gabatar da shi bayan an kece wasu kwanaku guda 10, wanda wannan ranakun duk ranakun duniya ba wanda suka kai su kima da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe idi yana da alaka da biyayyar Allah. Abin da muka yi na bauta wa Allah, na tsoron Allah, na kaza, sai muke farin ciki da abin da muka gabatar na aikin alkhairi. Saboda haka, yayan uwa, duk wanda bai bauta wa Allah a Ramadana ba, bai yi abin da ya dace ba, bai kiyaye tsoron Allah ba, bai kiyaye takawa ba, idinsa ba shi da amfani, domin shi bai yi abin da zai yi idi ba. Bai kamata ana biki ana murna na idi da shi ba. Kamar yadda muka ga haka Allah ya sanya mana kowane idi bayan ibada. Idi na uku shine idin da ke maimaituwa a sati, shine idin Juma'a. Shi ma muna gabatar da shi bil munasaba da sallar Juma'a. Idan an gabatar da sallar Juma'a, sai ya zama ranar ta zama wannan ranar idi. Shi wanda bai je Juma'a ba, shi zai ƙirga Juma'a idi a gurinsa? Ba zai yi ya ƙirga ta idi a gurinsa ba. Kamar wanda bai yi abin da ya dace a Ramadana ba, haka shi ma ranar idi, ko da yana kallon ta cewa ranar farin ciki ce, to lalle akasin haka ce tattare da shi. Allah ya kiyaye. Yayan uwa, mu sani mun koyi dagewa da samun salloli a kan lokaci a cikin watan Ramadan. Za ka iya samun wanda tsawon kwanakin da muka kece na Ramadana bai taɓa missing sallah a jam'i ba, bal ba a taɓa yin iƙama ba face sai yana cikin masallaci. Ya'yan uwa, mu sani Allah da yake a Ramadana shi ne yake a yau, shi yake a wani watan wanda ba yau ba. Kamar yadda muka koya muka takura kanmu, to haka ya kamata bayan Ramadan duk abin da kake, idan lokacin sallah yayi, ka katse ka tafi masallaci gabatar da sallah. Sawa'un aikin kwaɓa biredi kake, ka gama zuba ruwa a fulawa, ka yi kaza, an kiran sallah, lokacin sallah yayi, wanke hannunka ka katse ka tafi ka amsa kiran Allah. Aikin kanikanci kake, ba wanda ya ce sai ka yi wanka, yi alwala ka ɗaura ka tafi masallaci, ka tafi da irin zaddumar da ya kamata kai sallah a kanta, ka shimfiɗa ka gabatar da sallah. Aikin leburanci kake, ka gama haɗa siminti, ka sa ruwa, ka kwaɓa, an ce kawo, mai kiran sallah ya kiran sallah, ajiye ka tafi masallaci ka gabatar da sallah. Yayan uwa, wannan da haka za mu sami yarda Allah subhanahu wa ta'ala, da haka za mu samu tsira a cikin wannan rayuwa tamu. Amma mutukar muka wulaƙanta sallah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai dube mu da rahamarsa ba. Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi a kai ranar tashin alkiyama ita ce sallah. Idan ta zo lafiya lau za a karɓa, daga zarar an ji ta samu matsala, za a ce a yi fakin nasa, a dakatar da shi a can, akwai matsala tattare da shi. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne mu tsayu mu kiyaye sallah. Ubangiji ya kira mu a cikin ayoyi da yawa cewa mu kiyaye sallah, mu dage da tsaye da sallah akan lokaci. Ya ƴan uwa, mu sani mun koyi karatun Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Wani ya yi itikafi kwana 10, Allah kaɗai ya san sauka nawa yi wa Alkur'ani mai girma, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya yi addu'a, ya yi kaza da sauransu. Kada mu zama cikin waɗanda ba su san Allah ba sai a Ramadana. Kar mu zama cikin waɗanda ba su san karatun Alƙur'ani ba sai a watan Ramadan. Mu sani karatun Alƙur'ani haske ne. Karatun Alƙur'ani yana haska zuciyar wanda yake haska shi. Wani bawan Allah yake gaya wa 'ya'yansa, ku karanta Alƙur'ani, ku dage akan karatunsa, ko da ba za ku haddace shi ba, ko da baya zama. Zai buga musu misali, ya ba su dustbin, Ya ce ku je ku zubar da shara ciki. Bayan sun zubar, ƙasan ya yi kace-kace ya makale da tuwo. Ya ce a tafi kogi a je a ɗebo min ruwa a cikin wannan kwandon. Yara su je su sa su ɗauko ruwa, ba zai shiga ba. In sun ƙara sawa sun ƙara ɗaukowa, ruwa ya ƙi zama. Suka zo suka gaya mahaifinsu cewa kwandon nan ya ƙi ɗaukar ruwa. Ya ce ku koma ku yi ta yi, in kun gaji ku ƙara dawowa ku yi min magana. Daga ƙarshe suka kawo suka nuna masa wannan kwandon fa ba zai ɗauki wannan ruwan ba. Sai ya ce to ku kalli ƙasan kwandon, yaya kuka gan shi? Suka ce mun ga ya wanke ya yi tas. Sai ce amma kafin ku fara ɗiban ruwan yaya yake? Suka ce mun ga yayi kaca-kaca da gwajaɗi da kaza da sauransu. Ya ce to kamar yadda wannan ruwan ya wanke dattin da yake cikin wannan kwandon, haka ƙur'ani yake wanke dattin da yake cikin zuciya ko da baka haddace shi ba. Yayan uwa, babu kashin yarwa a karatun Alƙur'ani, da wanda ya iya da wanda bai iya ba, yana karanta ayoyin ma yana kuskure bayan yana iya bakin ƙoƙarinsa, kowanne yana da daraja a gurin Allah. Hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙwararre wajen karatun Alƙur'ani yana tare da mala'iku da suke take masa baya. Wanda yake karantawa da ƙyar da ƙyar yana da lada biyu, lada ɗaya na karatunsa, lada ɗaya na wahalarsa. Yayan uwa, duk wanda ya karanta Alkur'ani mai girma, duk harafi ɗaya yana da lada 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ina nufin alif lam mim harafi ba. An saukan mana da littafi na mu'jiza, a cikin rayuwar mu take, a cikin komai yake. Shi za mu karanta mu samu nutsuwa, shi za mu karanta mu samu arziki, shi za mu karanta mu yi rayuwa a tsakaninmu, muna jin daɗin mu'amalar da take junanmu. Amma mun ɗauki wannan littafin kuma abin ƙauracewa, mun ajiye shi a bayanmu. Ya ‘yan uwa, ina za mu samu tsira? Ina za mu samu naja? Wani mawaki ya ce tarjin najati wa lam taslik masalikiha inna safinata la tajri ala al-yabas. Kana neman tsira amma baka bi hanyar tsira ba. Ka sani cewa jirgin ruwa baya tafiya akan ƙasa, dole sai ya shiga ruwa sannan zai tafiya. Saboda haka kai ma in kana son tsira, kama hanyar tsira. Idan ka kama hanyar tsira, to a nan ne za ka dace a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin kasuwanci da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa kasuwanci ne da ba a faɗuwa, ya ‘yan uwa, akwai karatun Alƙur'ani. Akwai karatun Alƙur'ani mai girma. Ba a ce dole sai ka haddace Ƙur'ani ba, ɗebi iyayen da za ka iya, izu ɗaya ne, izu biyu ne, kai ko sura ɗaya ce, kai ta nanata ta kana neman roƙon, kana roƙon Allah, kana tawassuli da ita a gurin Allah subhanahu wataala. Na Aisha radiyallahu anha za ta kwana tana nanata aya ɗaya tana kuka ga Allah subhanahu wataala dan neman yarda Allah. Amma a yau musulmai mun ajiye Ƙur'ani, mun bar shi abin ƙauracewa, mun bar shi hoto. Ƙwararrun cikin su suke ado da shi a cikin ɗakuna, suna jajjere shi, suna kaza, amma zai iya sati bai ɗauki Ƙur'ani ya karanta ba. Misalin muminin da yake karanta Ƙur'ani da wanda baya karantawa kamar misalin matacce ne da rayayye. ‘Ya'yan uwa, kar mu manta a cikin wannan wata na Ramadan mun koyi addu'a. Da ka zo buɗe baki ka riƙe dabino ko ruwa, ƙoƙari kake ka roƙi Allah, ƙoƙari kake ka isar da buƙatunka. Da ka yi sallar tarawih ko sallar tuhajji an yi sujjada, ƙoƙari kake ka kai kuka gurin Allah, ƙoƙari kake Allah ina neman kaza, Allah kaza. Da ka tashi sulusin dare na ƙarshe, ɗaga hannu kake kana roƙon Allah, Allah ba ni kaza, Allah ka kare ni ka kaza. Yayan uwa, kar mu manta da wannan ɗabi'ar a wajen Ramadan. Da yawa za ku ga mun dage muna roƙon Allah, muna ta neman kaza, muna ta kaza a Ramadan. Ramadan yana wucewa sai mu ajiye a gefe. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki. Hakika mutanen kirki duk sanda suka gabatar da aikin alkhairi, daga hannu suke suna roƙon Allah, suna rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana, Allah ka yi mana kaza, an haka da sauran. Sabiya haka Allah da yake cikin Ramadan shine a yau. Ya ƴan uwa, wajibi ne mu tashi mu bauta masa hakikanin bauta. Daga cikin abubuwan da muka koya a cikin watan Ramadan, mun koyi sadar da zumunci, mun koyi girmama iyaye da biyayya ga iyaye. Duk wanda yake baya kusa da iyayensa ya yi ƙoƙarin a Ramadan ya kai musu ziyara, ya je ya kyautata musu.
Don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda yake tattare da iyayensa ya yi ƙoƙarin kyautata musu da ƙulla alaƙa mai kyau tsakaninsa a cikin watan Ramadan. Yayan uwa, mu sani sadar da zumunci yana Ramadan, yana wani watan da ba Ramadan ba. Saboda haka ya kamata a wajen Ramadan mu dage da sadar da zumunci, mu dage da kyautata wa iyaye. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ya fi kowa girman haƙƙi a tattare da ni a duniya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mahaifiyarka. Sau uku yana tambaya ana cewa mahaifiyarka, sai a na gaba ne aka hada da mahaifi. Kuma ya'yan uwa, mu duba mu gani, yau waɗanda aka fi banzatar da haƙƙinsu, aka fi wulaƙantar da haƙƙinsu, su ne iyaye mata. Mutum ya wulaƙanta mahaifiyarsa, yana kallo kuma ɗansa yana wulaƙanta babarsa, ba zai iya hora shi ba, ba zai iya dakatar da shi ba, ba zai iya gaya masa gaskiya ba. Babu shakka mutukar ba mu gyara irin waɗannan abubuwan zawahir da suke tsakaninmu ba, to lalle mu shirya wa fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Yayan uwa, hakika a Ramadana mun koyi kyautata wa iyali. Kowane mai gida yana so ya ga an canja miya, wata ran a yi ta jajawur, wata ran a yi ta da nama, wata ran a canja abinci, wata ran a yi kaza, saboda alfarmar Ramadan, saboda shigowar Ramadan. Yayan uwa, mu sani kyautatawa tana kowane wata. A koyaushe ana da buƙatar mu kyautata wa iyali, mu wasa'a a bisa ƙa'ida da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mai kuɗi ya ciyar da abin da ya bashi, a ga kuɗi a gidansa. Talaka in an ga gidansa a ga haƙuri, a ga haƙuri da abin da yake hannu, a ga kaza da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa ya ishi mutum dukkan sharri ya tozartar da wanda yake tsakaninsa, yake ƙarƙashinsa. Iyalinka baka tufatar da su ba, baka ciyar da su ba, baka ba su magani ba, baka ba su tarbiyya ba, baka sa su a makaranta ba, ka bar su suna garari suna watan gaririya a unguwa. Ya ƴan uwa, wannan ya ishe ka duk wani sharri. Duk wani sharri da za ka je gaban Allah subhanahu wa ta'ala da shi, to wannan shine namba ɗaya wanda za a ce ku ware gefe, ku azaba ku ta daban ce. Za ka yayan uwa, wajibi ne mu ci gaba da kyautatawa, mu ci gaba da kyautatawa iyali, mu kyautata tarbiyya, mu kyautata abinci. Abin da ya fi komai cikin kyautatawa ɓangaren abinci, ka ciyar da iyalinka haram, a halak afwan, ka nisanci siyar da su haram. Domin manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce duk tsokar da ta tofo da haram, to wuta ta fi cancanta da wannan tsoka. Duk tsokar da aka ci haram sai ta tofo a jikin mutum, wuta ta fi cancanta. Sannan hatta addu'a da muka yi magana, duk wanda yake cin haram Allah ba zai amsa masa addu'arsa ba. Mun samu wannan a cikin hadisi mai tsawo. Ya ‘yan uwa, hakika mun koyi sallolin nafila a cikin wannan wata na Ramadana mai alkai. Mun yi tarawi, mun yi tuhajji. Kada mu haramta wa kanmu sallah a cikin dare a ragowar kwanaki. Kada mu haramta wa kanmu neman falalar Allah ta hanyar sallolin rawati. Mu dage mu nemi yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa tashi tafiya da muke yi zuwa masallaci mu gabatar da sallah, ana kankare mana zunubi, ana ɗaga darajarmu albarkacin mun taho masallaci gabatar da sallah. Duk wanda ya shiga masallaci yana jiran liman ya zo a gabatar da sallah, ana rubuta masa lada kamar a sallah yake. Ladan da ake rubuta masa kamar yana cikin sallah. Saboda haka yayan uwa, wajibi ne mu kula da waɗannan a cikin ainihin watan Ramadana da watan Ramadan. Mu sani Ubangiji subhanahu wataala ya tsoratar da mu ga barin sabo. Yayan uwa, mu duba abin da ya jefa mu halin da muke ciki, saba wa Allah subhanahu wataala. Ba wanda zai iya gaya maka adadin barnar da ake gabatarwa a layinsu, sai dai ya san wacce ya sani, wacce bai sani ba ta ɓuya gare shi. Gaba ɗaya mun taru kamar wasu mutane ne da suka taru akan ba za su yi daidai ba, kamar haka muke rayuwa. Saɓo ya yi yawa. Duk abin da al'ummatai na baya suka yi aka halaka su, ina fata an gane, a yau ana gabatar da shi har da daɗi a kai. A yau ana gabatar da shi har da ƙari a kan na al'ummatan baya.
In mun ɗauka mutanen Annabi Lut sun nemi maza, namiji ya nemi namiji, da wannan zahira da suka ƙi tuba ga Allah, sai Ubangiji ya turo mala'iku suka kifar da su, aka yi musu ruwan duwar wasu. Akwai wannan zahira a yau ko babu? Akwai ta, tana nan ta cika al'umma. Kadai abun da ya sa Ubangiji ya sa yaya mana, ya ɗaga mana ƙafa, Allah ya yi alkawarin ba zai halakar da duniya ba, ana jiran har zuwa kiyama ta zo. Kai, a yau hatta kai mutum zai auri mace ya rinka zuwa mata ta baya, ta duburarta. Ba ma namiji ya nemi namiji ba, ƙazantar hatta kai ma yanzu duburan ake sha'awa. Wannan kun ga mun ƙara a kan su yadda suka yi, tunda su iya maza suka nema, yanzu mu namu har ya zake, har ya kai ga ainihin mata. Sannan ya ƙaru da mace ta nemi yar uwarta. Kun ga abin ya ƙaru a kan nasu. To ya kun ga da ba dan rahamar Allah ba, da ba dan haƙurin Allah subhanahu wa ta'ala ba, wallahi azim da ba za mu samu makwarya ɗaya na ruwa ba, da mun ta samun azaba kala kala. Mutanen Annabi Shu'aib aka ce kada su tauye mudu, su cika abu, suka ƙi, Ubangiji ya musu azaba. A yau nawa nawa ne muke tauye mudu, muke tauye abu, muke tauye kaza da sauransu. Har mutum zai zo ya yaudare ka, ya sanya kwano ya cika shi tsotsan, amma da ya tashi sa leda zai sa ta a rabin abin. In an tashi juyewa, rabi yana shiga leda, rabi yana shiga cikin nasa. Ya zuba haram a cikin dukiyarsa, Ubangiji ya kwashe masa albarkar dukiya. Ku duba ku gani, har 'yan kasuwa zama suke su rinka ɗaukar da kamfanunnuka da suke ƙera yadudduka. Wani ɗan kasuwa yake gaya mun cewa duk yadin da ka siya sai ka samu short sama da na baya. A jiki za a rubuta maka yadi 30, amma rage wasu mitoci, in ka auna ba zai kai maka wannan 30 ba. Wala tabkhasun nasa ashiya'ahum. Na fata an gane. In ka je Singa za ka tarar da 'yan kasuwanmu suna farka makaroni, ana rage huɗu, biyar, shida, da haka har sai an tashi leda ɗaya, da haka da haka har a tashi kwali ɗaya. Wai yana ga da wannan wayan da shi ne zai samu kuɗi. Ba abun da wannan zai ƙara mana, wallahi sai dai talauci. Babu abun da ha'inci zai ƙara mana, wallahi azim sai dai talauci. Saboda haka wannan suka yi, Ubangiji ya halakar da su. Haka mutanen Annabi Salih suka kafircewa ayar da Ubangiji subhanahu wataala ya turo musu da ita, sai Ubangiji madaukakin sarki ya halakar da su dalilin kafircewa ayar da Allah ya turo musu. Nawa nawa ne muka kafircewa ayoyin Allah? Abubuwa nawa Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana a zahiri, amma muka kafirce, muka bidirce, muka juya musu baya. Haka mutanen Annabi Zakariya suka kama shi suka kashe, suka sa zarto suka raba shi biyu, saboda ya ce su bi Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kadai. A yau ba a kashe malamai saboda malami ya ce Allah ɗaya ne, saboda ya ce kaza gaskiya ne, kaza ba daidai ba ne, ya tona wa wani asiri, a ɗauki bindiga, a ɗauki hayaki na ya je ya kashe shi yana sallah a cikin masallaci. Wanda suka yi wannan aikin, kuke jin idan su aka turo wa annabawan ba za su kashe annabawan ba? Kamar yadda suka kashe wannan akan faɗar gaskiya, haka za su kashe ainihin waɗancan annabawan akan suna faɗar gaskiya. Daga ya'yan uwa, wajibi ne mu nisanci ainihin sabo. Daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya ja kunnenmu shine kamanceceniya da Yahudawa. Allah ya ce: "Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum nar." Kada ku rinka karkata zuwa ga Yahudawa, idan kun yi haka wuta za ta ci ku, wuta za ta shafe ku. Ba zai yiwu mu iya faɗan makircin Yahudawa a wannan tsewar ba, sai dai a hararo abin da aka hararo. Duk irin virus virus da muke gani yadda Yahudawa suke saito mana, iya waɗanda muka sani, akwai kuma waɗanda ba mu sani ba. Da yawan gaske ba su da wani target, ba su da wani abu illa su cutar da musulmi da musulunci. Na fata an gane, illa su cutar da musulmi da ainihin musulunci. Ku duba mu gani a yau, abin da aka fi komai ta'ammuli da shi ana kaza shi ne pampers. Kowane gida ana amfani da pampers, amma kuma bincike ya tabbatar da cewa duk yaron da aka cika masa amfani da wannan abu zai gamu da wasu cututtuka kala-kala dalilin sa masa wannan abun da ake. Me isa ba za mu zubar da wannan abun ba mu koma namu na gargajiya? Ba mu da napkin ne?
Ba mu da abin da mutanen da suka rayu a kansa kuma suka rayu suka zauna lafiya. A yau mata sun zama kasalallu, ba sa son aiki, ba sa son yin abin da ya dace. Kawai sai dai a zo a toshe yaro, ba iska babu komai. Kawai ita dai burinta in ya gama ta warware ta jefa shi a dustbin, ita ta huta, ta jefa yaro a cikin tashin hankali, ta jefa wa yaro cututtuka da kaza da sauransu. Wani bawan Allah yake gaya mun cewa duk irin kaya da ake kawo mana na ado, na jambaki, na waye, na kaza, kitsan alade ne ake tattarawa a narka, tun da musulunci ya hana. Su sun sani, sai su ce to sai mun dawo muku da shi ko ta dabara ko ta kaza, sai kun ci, sai kun yi kaza da sauransu. Da isa ba za mu koma mu ɗauki kayan namu na ado na gargajiya wanda muke da shi ba a yi ado? Wani balaraban ƙauye, matarsa ta zo a kan sai ya sai mata kayan karau, sai ya sai mata kayan ado, sai ya sai mata kaza. Sai mata hikima yake cewa da ita, ai ya kewanci duk matar da take neman kayan kwalliya ai ba ta da kyau sosai ne, sai take neman kayan kwalliya sai ta ƙara kyau. Ta ce amma ke kyanki ya girmi kayan kwalliya, ya fi gaban ado, ke kaɗai ma in kika yi wanka kika sa mai kyalkyali kike kina kyau. Saboda haka yayan uwa, mu sani Yahudawa ba za su gushe ba, suna ta cutar da mu, suna ta jefo mana abubuwa kala-kala, har sai sun ga mun wayi gari ba ma kalmar shahada, sun ga mun wayi gari ba ma yin addinin musulunci, sannan za su zuba mana ido. A garin nan aka hana mu sallah, baka isa ka shiga masallaci kai sallah ba. Duk wata masifa, duk wata kura, masallaci muke guduwa gurin Allah subhanahu wataala. In an saukar da dare biyu, rana ta yi rashin lafiya, ina muke komawa? Masallaci muke shiga mu roƙi Allah subhanahu wataala. In mun buƙata mun yi kaza, an yi sallar juma'a, liman ya hau kan mambari ya yi kuɗi ba, aka ce akwai amsassiyar addu'a, a nan muke ɗaga hannu mu roƙi Allah subhanahu wataala. Amma katsam aka ce yau an haramta mana, yau ba za mu shiga cikin masallaci ba, yau ba za mu yi kaza kaza da sauransu ba. Aka sa mana wata cuta ta ƙarya wacce ba tasirinta in ma akwai bai isa ya kai ya sa a hana mu sallah ba. Amma haka aka fake da shi, aka yi kaza, ƙarshe ya zo aka rufe ka, ba sallah, ba neman abinci, ba sada zumunci, ba kaza ba kaza. Mutane suka rinka mutuwa a tsaye a tsaye, wani a tsaye, wani a zaune, zuciyarsa za ta buga, shikenan ya mutu ya tashi daga aiki. Su kuma waɗanda suke suna nan cikin walwala, cikin annishuwa, cikin jin daɗi, ba wani abu da ya tsaya musu. Kwandalarsu da suke samu a wuni ba ta tsaya ba, albashinsu bai tsaya ba. Amma ragowar mutane kuma da za su fita su yi hannu baka hannu ƙarya, su an tare musu nasu, an hana su nasu, an musguna su. Duk wannan sai ta gudu. Shiri ne na Yahudawa, su suke shiryowa su turo shi don a sarraftar da mu gabanin addinin. Yayan uwa, mu duba mu gani irin waɗannan abubuwa mun ƙirga su suna da yawa. Idan ka ƙirga irin zuwan su Ebola, irin zuwan su Lassa, irin zuwan su kaza, za a ga ƙarshe masifar akan talakawa take karewa. In an zo an gama abun, ko ka ji an yi hutun makaranta, yara su yi ta garari, suna shaye-shaye, suna kaza da sauransu, ko ka ji kaza, sai dai ka ji ko ya taɓa tattalin arziki, ko ya taɓa kaza da sauransu. A ƙarshe muna kira zuwa ga shugabanni, wajibi ne su tashi su farfaɗo mana da tattalin arzikinmu, domin abin da ya karya mana da tattalin arziki shine riba. To wajibi ne a tashi a raba tattalin arzikinmu da riba. Najeriya tana da arziki, tana da dukiya wacce in dai an yi abin da ya dace, an tsaya an yi daidai, to arzikinmu ya ishe mu mu yi rayuwa mu wadata. Turawa daga cikin makircinsu sukan zuwa su lallaba shugaba su ce za mu baka bashin kuɗi, sai a haɗa da riba a cikin wannan bashin da aka bayar. Duk wanda kwa ya ci bashi da riba, farko zai karya arzikinsa, na biyu kuma Allah ba zai bashi damar ya koma da wannan bashin ba. Sai ku ga na wannan shekarar ya karye, wata shekarar mun ƙara karɓowa ya ƙara karyewa, wata shekarar mun ƙara karyewa ya ƙara karyewa, har ta kai a ce yau Najeriya tana ba da kuɗin ruwa tiriliyon 8 duk wata, tana cirewa ta bayar bashi. Kai har masu hasashe suna cewa nan da zuwa wani lokaci za a fara haihuwar ɗan Najeriya da bashi. In ka haihu a gidanka za a turo maka katuwar takarda, wannan yaron da aka haifa bashinsa miliyan kaza, saboda haka za ku rinka nema kuna aiki masa. Kun Kenan wajibi ne mu tashi mu yaƙi riba in dai muna son dukiyar mu, tattalin arzikin mu ya dawo, kasuwancin mu ya dawo, kwarjinin mu ya dawo. Wajibi ne mu tashi mu yaƙi riba. Ko kai a cikin dukiyarka ka haɗa dukiyarka da riba, wallahi sai ka talauci, sai ka tsiyace, ka ɗaiɗaice, dalilin cewa riba ta shiga cikin dukiyarka. Don Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gaya mana, ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaka. Allah yana kwashe albarkar riba, sannan yana yin albarka a cikin sadaka da abun da aka yi ta biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum zai karɓo loan na banki ya gina gida, ko ya karɓo ya sai mota, ko ya karɓo ya ƙara aure, ko makamancin haka. Wallahi wata ran sai kaga yana bara, sai kaga yana sa cinyayyen hula tana mutuwa ta ƙasa, sai kaga rigarsa tana mutuwa ta gefen wuya, saboda wannan masifar da ya ɗebo wa kansa ta riba. Da haka ya uwa, Allah ya ce duk wanda yake cin riba to ya shirya yaƙi da Allah. Za mu iya ne? Mutukar ba za mu iya fitowa mu fito na fito da Allah ba, to lalle mu nisanci riba. Saboda haka muna gargaɗin shugabanninmu, wajibi su tashi, wannan haƙƙinsu ne. Dukiyarmu Allah zai tambaye su akan ta ranar tashin alkiyama. Sun yi mana abin da ya dace, sun nesanta ta gaban riba, sun ba mu haƙƙinmu, ko sun tare? Wannan duk jawabi ne da za su je su yi shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir Allahumma a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma a'id lana Ramadana a'waman adida. Allahumma a'id lana Ramadana a'waman adida. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa sa'ira ibadatina. Allahumma taqabbal qiyamana wa siyamana wa sa'ira ibadatina. Allahumma ij'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.